Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Umar M. Sharif ya yi wani yunƙuri wadda hakan na iya canza masana'antar wake-wake na arewacin Najeriya baki ɗaya. Umar M. Sharif ɗin dai na ɗaya ne daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa wadda suka fi samun karɓuwa a duniya baki ɗaya. Sharif ba mawaƙi ne kaɗai ba, makaɗi ne kuma jarumi ne a fagen wasan fina-finan Hausa na arewacin Najeriya wadda aka fi sani da Kannywood. An haife shi ne a shekara ta 1997, 1987. Ya kuma yi karatun makarantar firamare da sakandare ne a Rigasa da ke jihar Kaduna a Najeriya. A halin yanzu, bisa ga ganewarmu, M. Sharif ɗin dai na da waƙoƙi ne kimanin 500 wadda ya riga ya sake su. Kaɗan daga cikinsu su ne Duniya Ce, Nadiya, Madubi, Jinin Jikina, Mai Atamfa, Bakan Damiya, Babbar Yarinya da dai sauransu. Umar M. Sharif ɗin na da waƙoƙi da yawa wadda ma ya riga ya sake su kwanan nan. A fagen fina-finai kuma, jarumin ya fito ne a fina-finai kamar irin su Nas, Jinin Jikina, Ba Zan Barki Ba, Kaso a Soka da dai sauransu. Ko da shike jarumin na da sabbin fina-finai wadda yanzu haka suna nan a sinima, sauransu kuma za su fito nan ba da daɗewa ba. Umar M. Sharif ya fitar da sabuwar waƙa mai taken Sabada tare da haɗin kan shahararren mawaƙin kudancin Najeriya, Korede Bello, wadda mutane da yawa na yi wa wannan haɗakar kallon cewa hanya ne da zai kawo babban ci gaba ga masana'antar waƙe-waƙen arewacin Najeriya baki ɗaya. Wasu kuwa na cewa abin ya buɗe ƙofa ne na kawo cuɗanya tsakanin mawaƙan kudancin Najeriya da ma na arewacin Najeriya. Wasu kuwa suna gani lalle-lalle masana'antar waƙe-waƙen arewacin Najeriya ya samu ci gaba mai tasiri.